Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda cacar baki ta kaure tsakanin APC da Kwankwaso akan matsalar tsaro. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta mayar da zafafan martani kan kalaman da aka jiyo daga bakin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya kalubalanci salon kamun ludayin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, musamman kan matsalar tsaro da ake fama da shi a ƙasar. Yayin wata hira da kafar talabijin na Channel, Kwankwaso ya zargi APC da yin wasarere da ayyukan 'yan Najeriya da kuma gaza shawo kan matsalar tsaro da tattalin arziki da kuma tashin farashin kayan masarufi. Yayin hira da aka yi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kuma zargi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da bijiro da wasu tsare-tsare da ke jefa 'yan ƙasar cikin halin ni'yasu, da kuma uwa uba yadda kusan kullum ake samun asarar rayukan 'yan ƙasar a dukkan sassan Najeriya, abin da a cewarsa ya zama wajibi 'yan Najeriya su tashi tsaye domin kwatowa kansu 'yanci a zaɓe da ke tafe. Daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC, Malam Ibrahim Bala, ya shaidawa BBC cewa wannan yarfe ne kawai na siyasa da Kwankwaso ke yi domin neman 'yan Najeriya su goya musu baya a zaɓen 2027. Ya ce duk abubuwa da Kwankwaso ya faɗi da ma sukar da yake wa manufofin jam'iyyar mu, ai yayi gwamna har sau biyu, sannan yayi ministan tsaro, don haka ya san matsalar tsaro, domin tun a lokacin da ya yi gwamna matsalar tsaro na nan, hakan lokacin ya yi minista ma matsalar tsaro na nan. A don haka sukan faɗi wasu abubuwa ne domin jin daɗin bakin su, ba wai don gwamnatin APC bata yi wani abu ba. Dr. Habibu Sale Mai Lemu shine kakakin ƙungiyar Kwankwasiyya ta Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, ya shaidawa BBC cewa ai hakkin kowane gwamnati ne na farko shine kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ya ce duk wani ɗan Najeriya a yanzu zai tabbatar da cewa a yanayi da ake a yanzu, kowane ɓangare a ƙasar nan an tabbatar da cewa akwai gazawa da gwamnatin Tinubu, kuma duk ɗan Najeriya da hakkin sanin abin da ke faruwa a ɓangaren tsaro. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.